Ita mace ta kiyaye abu bakwai in za ta fita waje, shi ke nuna darajarta. Abu na farko, ki rufe tsiraicinki, kar ki bayyana duk wani abu da ake kira tsiraici. Na biyu, ki rufe kwalliyarki. Na uku, ki nisanta turare. Shi turare akwai mai tashin kanshi, akwai kuma turare da yake sa jikinki yayi ba zai tsami ba, irin su body spray. Wannan babu laifi ki sa body spray, amma wanda zai cika hall ɗin nan da kamshi mai ta zagayawa, wace ce ne, ina take ne, wai waye ta turaren nan, shi wannan shine ba a so. Sannan ki kula da muryarki, kar ki dinga rangwada muryarki. Na biyar, kar ki je ki keɓanta da na wani namiji a wani guri ba maharaminki ba. Na shida, kar ki cuɗanya da maza a wani guri. Kamar yanzu nan kun ga an ware mata daban, an ware maza daban, to haka musulunci yake so. Sannan kar ki gaisa da wani mutum ko ya taɓa jikinki wanda ba bai halatta. Waɗannan abun guda bakwai in kika kiyaye su, to kin yi daraja a waje. Kuma darajarki ita ke nuna darajarki a matsayinki na 'ya, shi zai baki daraja a matsayinki na mata, kuma shi zai baki daraja a matsayinki na uwa. Domin daga ina ake farawa, daga ina ake karewa? In biki aure ba, kina hannun babanki. In kin yi aure, kin koma hannun mijinki. In kin tsufa, kin koma hannun 'ya'yanki. To kyakkyawar riƙon da babanki ya miki, tarbiyyar babarsa ce. Kyakkyawar riƙon da mijinki zai miki, tarbiyyar babarsa ce. Ke kuma kyakkyawar riƙon da ɗanki zai miki, tarbiyyar ki ce. So in biki tsara waɗannan abubuwan guda uku ba, to akwai matsala. Da haka ni dai a nan ban ga waɗanda suka yi haka ba, kuma insha Allah masu yin ma daga. Ita mace ta kiyaye abu bakwai in za ta fita waje, shi ke nuna darajarta. Abu na farko, ki rufe tsiraicinki, kar ki bayyana duk wani abu da ake kira tsiraici. Na biyu, ki rufe kwalliyarki. Na uku, ki nisanta turare. Shi turare akwai mai tashin kanshi, akwai kuma turare da yake sa jikinki yayi ba zai tsami ba, irin su body spray. Wannan babu laifi ki sa body spray, amma wanda zai cika hall ɗin nan da kamshi mai ta zagayawa, wace ce ne, ina take ne, wai waye ta turaren nan, shi wannan shine ba a so. Sannan ki kula da muryarki, kar ki dinga rangwada muryarki. Na biyar, kar ki je ki keɓanta da na wani namiji a wani guri ba maharaminki ba. Na shida, kar ki cuɗanya da maza a wani guri. Kamar yanzu nan kun ga an ware mata daban, an ware maza daban, to haka musulunci yake so. Sannan kar ki gaisa da wani mutum ko ya taɓa jikinki wanda ba bai halatta. Waɗannan abun guda bakwai in kika kiyaye su, to kin yi daraja a waje. Kuma darajarki ita ke nuna darajarki a matsayinki na 'ya, shi zai baki daraja a matsayinki na mata, kuma shi zai baki daraja a matsayinki na uwa. Domin daga ina ake farawa, daga ina ake karewa? In biki aure ba, kina hannun babanki. In kin yi aure, kin koma hannun mijinki. In kin tsufa, kin koma hannun 'ya'yanki. To kyakkyawar riƙon da babanki ya miki, tarbiyyar babarsa ce. Kyakkyawar riƙon da mijinki zai miki, tarbiyyar babarsa ce. Ke kuma kyakkyawar riƙon da ɗanki zai miki, tarbiyyar ki ce. So in biki tsara waɗannan abubuwan guda uku ba, to akwai matsala. Da haka ni dai a nan ban ga waɗanda suka yi haka ba, kuma insha Allah masu yin ma daga. Ita mace ta kiyaye abu bakwai in za ta fita waje, shi ke nuna darajarta. Abu na farko, ki rufe tsiraicinki, kar ki bayyana duk wani abu da ake kira tsiraici. Na biyu, ki rufe kwalliyarki. Na uku, ki nisanta turare. Shi turare akwai mai tashin kanshi, akwai kuma turare da yake sa jikinki yayi ba zai tsami ba, irin su body spray. Wannan babu laifi ki sa body spray, amma wanda zai cika hall ɗin nan da kamshi mai ta zagayawa, wace ce ne, ina take ne, wai waye ta turaren nan, shi wannan shine ba a so. Sannan ki kula da muryarki, kar ki dinga rangwada muryarki. Na biyar, kar ki je ki keɓanta da na wani namiji a wani guri ba maharaminki ba. Na shida, kar ki cuɗanya da maza a wani guri. Kamar yanzu nan kun ga an ware mata daban, an ware maza daban, to haka musulunci yake so. Sannan kar ki gaisa da wani mutum ko ya taɓa jikinki wanda ba bai halatta. Waɗannan abun guda bakwai in kika kiyaye su, to kin yi daraja a waje. Kuma darajarki ita ke nuna darajarki a matsayinki na 'ya, shi zai baki daraja a matsayinki na mata, kuma shi zai baki daraja a matsayinki na uwa. Domin daga ina ake farawa, daga ina ake karewa? In biki aure ba, kina hannun babanki. In kin yi aure, kin koma hannun mijinki. In kin tsufa, kin koma hannun 'ya'yanki. To kyakkyawar riƙon da babanki ya miki, tarbiyyar babarsa ce. Kyakkyawar riƙon da mijinki zai miki, tarbiyyar babarsa ce. Ke kuma kyakkyawar riƙon da ɗanki zai miki, tarbiyyar ki ce.
So in baki tsara waɗannan abubuwan guda uku ba, to akwai matsala. Da haka ni dai anan ban ga waɗanda suka yi haka ba, kuma insha Allah masu yin ma daga.